أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya mu daga cikin bayinsa wanda muke masu rai, wanda muka ga wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan na shekara ta 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya karɓar mana dukkan wani ibadu da muka yi a cikin wannan wata. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya datar da mu da dukkan wani alkhairi da albarka da rahama da ke cikin wannan wata mai tarin albarka. Kamar yadda yau mun kai azumi na 18, muna cikin dare na 19 na wannan azumi na watan Ramadan. Cikin ikon Allah, malam yau kamar yadda ya sanar ba zai samu damar ƙarasowa ba. Kamar yadda jiya ba a samu ayi karatu ba, haka nan ma yau malam ba zai samu yayi karatu ba a yau saboda wasu ɗan uzurori da suka bijiro mishi wanda ya fi ƙarfin shi. Kamar yadda malam ya bada umarni cewa a samu wanda zai dan ce wani abu a cikin wannan majalisi, kar a bar haka nan daren ya tafi. Ana so ko da yaushe idan aka fara abin alkhairi na tunatarwa, musamman a ce tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka, yana da kyau ya kasance an dage an toge akan wannan al'amari na alkhairi da ake yi. Ba za mu ce komai ba mai yawa a cikin wannan dare ko kuma a cikin wannan lokaci, ba za mu tsawaita magana ba. Kamar yadda aka sani, ɗalibai ne mu, ‘yan ƙananan ɗalibai wanda muke ƙoƙarin kyautata ilimi. Su malam suna nan, su ne malaman. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wani maudu'i wanda ya shafi wannan azumi namu. Wato maudu'in nan shine muhimmancin yin amfani da wannan watan Ramadan. Muhimmancin yin amfani da watan Ramadan wajen ƙara ibada zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda aka sani, watan Ramadan dama asali cewa wata ne na yin ibada, ba wata bane na zama mutum yayi hutu. Wata ne wanda ko da aka kasance kana da kasala a jikinka, wata ne wanda zaka cire wannan kasala ka yi wannan ibada, domin wata ne wanda yake zuwa sau ɗaya tal a cikin shekara. Za mu je fa'idoji daban-daban a cikin wannan maudu'i da za mu karanta. Kamar yadda muka ji a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Baqara aya na 183 yake cewa: Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaykumus siyam, lalle an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, domin ku samu takawa, domin ku samu takawa. Daga wannan aya za mu fahimci cewa wannan azumi da muke yi, an rubuta ma, an wajabta ma waɗanda suke a gabaninmu, waɗanda suka zo kafin mu zo, sun kasance suna bautawa Allah, suna mishi azumi. Haka nan mu ma Allah subhanahu wataala ya wajabta mana yin azumi, azumin watan Ramadan, wanda akwai sharuɗa wanda ya hau dukkan wani bawa. Akwai sharuɗa da ake bi kafin a fara wannan yin azumi, wanda a cikin karatuttukan mu mun yi magana akan cewa daga cikin sharaɗin shine mutum ya kasance musulmi. Sai ka kasance musulmi kafin ka iya yin azumin watan Ramadan, kafin azumin ka ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wataala. Daga cikin su akwai hankali, sai ka kasance kana da cikakken hankali. Da ya kasance bawa ne wanda bai da cikakken hankali, bai san abin da yake ba, wannan azumi ba ta hau kanshi ba. Amma duk lokacin da aka ce wannan bawa yana da cikakken lafiya na hankali, to wannan azumi ta hau kanshi, ta wajaba a kanshi. Sa'annan na uku shine balaga. Sai ka balaga, ka tabbatar da cewa ka kai ga shekarun balaga, ka fara mafarki, ga mace kin fara jini, To azumi ya wajaba akan dukkan wani bawa wanda ya cika waɗannan sharuɗan, sai dai idan ya kasance akwai wani uzuri na rashin lafiya wanda idan mutum ba zai iya ba, kamar da Allah subhanahu wataala ya ce, wa in kuntum ala safari wa in kuntum marda aw ala safari fa'iddatun min ayyamin ukhra. Da kun kasance ba ku da lafiya, kuna da matsala na rashin lafiya, kuma kun kasance matafiya, mutum zai iya shan azumi domin ya biya a wani lokaci na daban. Na'am, abubuwan da wannan darasi zai kunsa shine na farko, ma'anar azumi da hikimar da ke cikinsa. Me ake nufi da azumi da hikimar da ke cikin yin azumi, da falalar watan Ramadan. Za mu ji me ake nufi da menene falala da suke cikin wannan wata mai albarka. Sa'annan da Ramadan a matsayin watan Alkur'ani. Muna jin Ramadan cewa an saukar da Alkur'ani. Za mu ji ƙarin bayani akan cewa shin watan Ramadan watan Alkur'ani ne da gaske? Shin a wani wata ne ma aka saukar da Alkur'ani? Muhimmancin yawaita ibada a Ramadan. Za mu ji magana akan cewa za mu ji bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma koyi daga rayuwar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kan muhimmancin yawaita ibada a cikin watan Ramadan. Sa'annan na biyar, za mu ji muhimmancin goman ƙarshe na Ramadan. Za mu ji menene muhimmancin goma ƙarshe na Ramadan, kamar yadda muke tunkarar wannan goma na ƙarshe na wannan Ramadan. Tunda mun ci na farko, na tsakiya gobe ina tunani zai ƙare, tunda gobe ne za mu kai na 19, zuwa jibi za mu shiga goma ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya kai mu wannan lokaci na goma ƙarshe, kuma ya ba mu ikon yi masa biyayya, yi masa bauta a cikin wannan goma na ƙarshe. Sa'annan na shida, darajar Lailatul Qadr. Za mu ji darajar Lailatul Qadr a cikin goman ƙarshe. Mun sani cewa akwai dare wanda yake da albarka a cikin shi. Za mu ji menene mahimmanci ko kuma da darajar Lailatul Qadr. Sa'annan na ƙarshe, za mu ji abubuwan da musulmi zai yi domin ya samu gafarar Allah a cikin wannan wata. Abubuwan da musulmi zai yi domin ya samu gafarar Allah a cikin wannan wata. Na'am, azumi yana nufin ka kame baki daga ci ko kuma sha. Mutum ya kame baki daga ci ko kuma sha tun daga ketewar alfijir zuwa ga faduwar rana. Tun daga ketewar alfijir zuwa ga faduwar rana. Haka nan a cikin wannan azumi ba a so mutum ya kusanci iyalinsa. Ba a so wata al'amari na sha'awa ya shigo cikin wannan tsakani daga ketowar alfijir zuwa faduwar rana. Babbar hikimar azumi ita ce samun takawa. Lallai babban hikimar yin azumi shine samun takawa. Menene takawa? Shine jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan shine babban hikima na yin azumi, ka samu takawa na Allah subhanahu wataala. Tunda wannan azumi muna ɗaukar shi wanda muna shiga wurare daban-daban. Za mu iya barin inda idanun mutane yake, mu je mu sha ruwa ko kuma mu ci abin da muke so mu ci. Amma hakan bai yiwuwa, ba mu yin shi saboda wannan tsoron Allah subhanahu wataala da muke ji a cikin ranmu. Inda Allah subhanahu wataala ya ce a cikin wannan ayan, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Domin ku ji tsoron Allah, la'allakum tattaqun, domin ku ji tsoron Allah. Wannan shine babban dalili, babban hikima na yin azumin watan Ramadan. Na'am, Ramadan wata ne na rahama da gafara. Ramadan wata ne na rahama da gafara, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi azumin watan Ramadan, duk wanda yayi azumin watan Ramadan imanan wa ihtisaban, yana mai imani kuma yana mai neman lada. Akwai sharuɗa guda biyu. Duk wanda yayi azumin watan Ramadan imanan wa ihtisaban, yana mai imani a cikin ranshi, yana imani da Allah subhanahu wataala, kuma imani da abin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya zo da shi na Alkur'ani, wahtisaban, kuma yana mai neman lada a cikin wannan wata na Ramadan. Kun ga kenan babu kasala a cikin watan Ramadan. Kana mai imani kuma kana mai neman lada. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa dukkan wani zunubin sa da ya kasance ya aikata a baya. Allah subhanahu wata'ala ya kasance ya gafarta masa dukkan wani zunubi da ya kasance ya aikata a baya. Kun ga wannan yana daga cikin falalar watan Ramadan. Saboda haka yan uwa, sai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama da ta zo gare mu. Daman da ba wanda tabbacin za ta ƙara dawowa a cikin rayuwarmu. Da muka yi imani Muna da tabbacin cewa mun imani da Allah subhanahu wataala, muna musulmai. Sai mu yi ƙoƙari mu aikata wani aiki ko kuma mu dinga aikata ayyuka wanda zai sa mu samu lada a cikin watan Ramadan. Da muka yi hakan, ga abin da manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, za a gafarta maka dukkan wani zunubinka da ya kasance ka aikata a baya. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma cewa, idza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, idza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, futihat abwab aljanna, ana buɗe kofofin aljanna. Lokacin da aka ce Ramadan ya shiga, lokacin da aka ce an ga watan Ramadan, Allah subhanahu wata'ala yana ba da umarni a buɗe kofofin aljanna. Wa khuliqat abwabun nar, sa'annan ana rufe kofofin wuta. Ana buɗe kofofin aljanna, sa'annan a lokacin guda ana rufe kofofin wuta. Wasu bidati shayatin, su kuma shedanu ana daddaure su. Shedanu ana daddaure su. Kun ga kenan wata ne mai tarin albarka, wata ne wanda yake da falala sosai, wanda ya kasance duk lokacin da wannan wata ya shiga, Allah subhanahu wataala zai bada umarni a buɗe kofofin aljanna, sa'annan a rufe kofofin wuta, sa'annan su kuma shedanu Allah subhanahu wataala yana bada umarni da a daddaure su. Kowane shedani Allah subhanahu wataala zai bada umarni da a daure shi. Kun ga kenan bamu da wani dalili da zai sa mu kaurace ma wannan wata ko kuma mu sakaci da wannan wata kan cewa har ya zo ya wuce ba mu samu gafarar Allah subhanahu wataala ba, ko kuma ba mu samu rahaman da ke tattare da wannan wata ba. Ka amanta kofofin wuta rufe su ake yi, wanda babu wanda za a ce za a sa shi a wuta a wannan wata na Ramadan, sai dai Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya cece shi ko kuma ya kai shi zuwa ga wannan ƙofa na aljanna, ya shigar da shi aljanna. Sa'annan Ramadan watan Alkur'ani. Ramadan wata ne na Alkur'ani. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alkur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wannan aya tana cikin suratul Baqara, aya na 185. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alkur'ani a cikin shi. Wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani a cikin shi. Hudan linnas, domin ya zama shiriya ga mutane. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Shahru Ramadan wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani domin ya zama shiriya ga mutane. Kun ga kenan watan Ramadan a matsayinka na musulmi ko kuma a matsayinka na mutum, shiriya ne, kamar wani abu ne na shiriya a gare ka, wani dama ne na shiriya a gare ka. Ta yadda malamai manyan malamai sun magana akan cewa mu yi amfani da watan Ramadan, mu yi ƙoƙari mu kyautata ayyukanmu a cikin watan Ramadan, ta yadda za mu zamo kaman sababbin mutane ne za su fita. Mu zamo kaman sababbin mutane ne idan a lokacin da za a fita daga watan Ramadan, daga zarar an ce an ga watan sallah, mu fito da cewa kamar mun shiga wani makaranta ne, mun koyi wani karatu, ta yadda idan muka fito za mu yi amfani da wannan karatu domin mu gyara rayuwarmu kafin watan Ramadan ɗin ta karatu. Da fata ana fahimta. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce, kana Jibril yudarisu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an fi kulli laylatin min Ramadan. Mala'ika Jibril yana duba Alkur'ani, wato yana suna kaman musaffa na Alkur'ani, suna musaffa na Alkur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane dare na Ramadan. A cikin kowane dare na Ramadan, mala'ika Jibril ya kasance suna duba Alkur'ani, suna musaffa tare da manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Kun ga kenan a matsayin mu na mabiya wanda muke koyi da sunnar Annabi tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, wanda mun san darajar mu bai kai na Annabi tsira da abinci Allah ba. Mun san dukkan wani soyayya da wani girma ba zai taɓa kaiwa ba namu zuwa ga a wajen Allah subhanahu wataala tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai mu ƙoƙari kar rana ta faɗi, a ce rana ta fito ta faɗi a cikin watan Ramadan ba mu karanta Alkur'ani ba. Kar rana ta fito ta faɗi baka kira, baka ambaci Allah ba, kayi istighfari ko kuma kayi hailala ko kuma kayi nafila ba, baka aikata wani abin alkhairi ba wanda a cikin wannan ranar zaka iya tawassuli da shi, ko kuma ka ce eh ga wannan rana ta fito, rana ta fito har ta faɗi, na aikata wannan abu wanda zai zamo Abin alkhairi ko kuma abin da Allah subhanahu wataala zai duba ya mun rahama. Wannan hadisi Bukhari ne ya ruwaito shi. Sa'annan muhimmancin yawaita ibada a cikin watan Ramadan. Menene muhimmancin yawaita ibada a cikin watan Ramadan? Ba wai cikin watan Ramadan ba kawai. A cikin sauran watanni mun kasance muna yin bauta ga Allah subhanahu wataala. A matsayinka na musulmi, ka sani cewa ba wai watan Ramadan bane kawai watan yin ibada, amma menene yawaita ibada a cikin watan Ramadan yana da matuƙar muhimmanci. Menene muhimmancin yawaita ibada a cikin watan Ramadan? Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce a cikin hadisi ga hujja game da yawaita yin sallah ko kuma hujja akan yin sallah, aka ce ra'asul amru al-islam wa amudihi as-salah. A cikin wannan hadisi yana arba'una hadith. Ra'asul amru al-islam wa amudihi as-salah. Ra'asul amru al-islam, kayin al'amari shine musulunci. Kan al'amari shine mene? Musulunci. Kaman kai ne a matsayinka na mutum, da lokacin da aka ce kanka, lokacin da aka ce baka da kai, ai baka kenan ko? So ra'asul amru al-islam, kan al'amari shine musulunci, wa umudihi as-salah. Wa umudihi mene? As-salah. Ginshikin addini kuma shine sallah. Gangan jiki ginshikin addini. A jikinka gangan jiki shine ginshikin jikinka. Duk lokacin da aka ce baka da gangan jiki, ko da a ce kanka yana motsi, gangan jikinka bai motsi, baka da ginshiki a jikinka. Ginshikin addini shine sallah. Duk lokacin da aka ce baka yin sallah, babu wannan addini. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa yana daga cikin ayyukan da za a fara dubawa a matsayinka na bawa ranar tashin alkiyama, ayyukan da za a fara maka hisabi akai shine sallanka. Duk lokacin da aka ce an duba sallanka, sallanka yayi da kyau, ka yi sallah da kyau, kuma duk wani sallah da aka duba ka yi wannan sallan ba abin ka wani bashi, to ana da kyautata zaton cewa duka sauran ayyukanka za a dace. Kana daga cikin wanda Allah subhanahu wata'ala zai musu kyauta da gidan aljanna. Allah ya sanya mu daga cikin su. Na'am, na biyu shine yawaita, kamar yadda aka sani muna magana akan muhimmancin yawaita ibada. Daga cikin ibada akwai sallah, bayan sallah akwai sadaka. Yana da kyau mu dinga bada sadaka a cikin watan Ramadan, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zo a cikin hadisi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadin nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi karamci cikin mutane. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shine karamcin cikin mutane. Kuma karamcinsa yana karuwa ne a cikin watan Ramadan. Ya kasance yana yin kyauta. Duk lokacin da aka ce wannan yana da karamci, shine yana da kyauta. Duk lokacin da yayi baki yana ba su abin da ba su taba tsammani ba, yana musu bazata, yana yi ma mutane kyauta, yana ba su abubuwa daban-daban, yana taimakon su a rayuwa. So manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance shine mafi karamci a cikin mutane, kuma ya kasance karamcinsa yana karuwa ne a cikin watan Ramadan. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam abu koyi ne a gare mu. Dukkan abin da yayi abu koyi ne a gare mu, ya zamo ibada a gare mu. Kamar yadda aka ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, aka tambaye matansa Aisha radiyallahu anhu, ummuna Aisha, cewa menene halayen manzon Allah? Tace khuluquhu alquran. Halayen manzon Allah shine alqur'ani. Wannan hadisi Bukhari ne ya ruwaito shi. Na daga cikin abubuwa muhimman abubuwa da ake na ibada a cikin watan Ramadan, na daga cikin shi akwai addu'a. Wannan addu'a da muke yi bauta ne. Wannan addu'a da muke yi a kullum bayan mun gama sallah, bayan mun idar da sallah, bayan mun kammala karatu alkur'ani, bayan mun sha ruwa, ko kuma a lokacin da muke yin sahur, bayan mun kammala sahur, lokacin da muke qiyamul layli, duka waɗannan addu'o'i da muke yi ibada ne. Allah subhanahu wataala a cikin alkur'ani ayoyi daban-daban yayi magana akan cewa a kiraye shi, a roƙe shi, fad'uni astajib lakum, ud'uhu fad'uni astajib lakum. Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu yi masa, mu roƙe shi. Kamar yadda ya zo a cikin aya, Allah subhanahu wataala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah subhanahu wataala ya kasance shi ne mafi karamci, ya kasance shi ne mafi kirki, ya kasance shi ne mai amsa addu'o'in bayansa.
Allah subhanahu wataala ya kasance shi mai rahama ne ga bayinsa. Allah madaukakin sarki ya kasance shi mai arziki ne, shi ne mai azurtawa. Allah subhanahu wataala ya kasance shi ne mai yin kowa, shi ne mai yin kowa, shi ne yake yin komi, shi ne ke dukkan wani arziki da mai arziki ke da shi. Allah subhanahu wataala shi ke bayarwa. Wanda a cikin hadisi ya zo a cikin hadisi sahihi cewa da a ce na farkon mu da na ƙarshen mu, da mazan mu da matan mu, da kowa da kowa, dukkan wani halitta yayi addu'a cewa Allah subhanahu wataala ya biya masa buƙata, kuma Allah subhanahu wataala ya biya ma kowa wannan buƙatar, babu abin da zai rage daga cikin mulkin Allah subhanahu wataala. Kamar ma a ce an ɗauka allura ne a cikin teku, wannan ɗaɗɗuguwar ruwa da zai faɗo daga ƙarƙashin allura, kamar haka ne wannan addu'o'in da muka yi. Kun ga ai ba a yi komai ba kenan. Wannan ba komai ba ne daga cikin mulkin Allah subhanahu wataala. Wannan aya da na karanta, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kuma Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Wannan aya tana cikin Suratul Ghafir, aya na 60. Sannan muhimmancin goman ƙarshe na Ramadan. Muhimmancin goman ƙarshe na Ramadan, kamar yadda muke kusantar wannan kwanaki na goman ƙarshe, wanda suna kwana ɗaya ne ina tunanin mu faɗa a cikin wannan kwanaki na goman ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da goman ƙarshe suka zo yana ƙara ƙoƙari akan ibada. Kar a manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara ninka ibadansa da yake yi a cikin watan Ramadan tun daga goman farko har zuwa goma na biyu. Amma duk lokacin da aka ce goman ƙarshe ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara ninka ibadan da yake yi, wanda ya kasance yake yi a cikin watan Ramadan. Goman ƙarshe. Hadisi ya nuna mana cewa kana nabiyyu idza dakhala al-ashr kana nabiyyu idza dakhala al-ashr al-awakhir shadda ma'azirahu wa ahya laylihi wa ayqaza ahlihi. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya kasance annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, idan goman ƙarshe ta shiga, lokacin da aka ce ga goman ƙarshe nan ta shigo, yana ƙara ibada sosai, yana ninka ibadansa, yana ƙara dagewa akan ibada, karatu Alkur'ani, nafiloli, zikirai da dukkan wani ibada, dukkan wani nau'i na ibada da sadaka da duka waɗannan nau'i na ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙara ƙaimi akan wannan ibadar da yake yi. Sannan yana raya dare. Manzo Allah yana raya dare, shine wanda muke yi a tahajjudi da muke yi. Duka waɗannan sunna annabi ne tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Manzo Allah yana raya dare, ba wai a raya dare da sallah ba kawai. Ya kasance yana raya dare da Alkur'ani, karatu Alkur'ani. Zaka iya raya dare da ambatan Allah subhanahu wataala, zaka iya raya dare da dukkan wani nau'i na bauta. Amma mene wanda yafi falala? Ka raya dare da sallah, salloli, ka raya dare da azkarai, ka raya dare da karatu Alkur'ani. Ta fata ana fahimta. Kamar yadda muka sani, kamar yadda goma ƙarshe ya zo, duk lokacin da aka ce goma ƙarshe ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daga cikin sunnar annabi, wannan yana daga cikin sunna masu ƙarfi sosai, wanda annabi yana yin abin bautar da ake ce ma itikafi, itikaf, wanda muke yi daga daren 20 zuwa har lokacin da aka ce an ga wata. Iyaka adadin kwanakin da mutum zai iya yi daga kwana 2 zuwa kwana 10 ko kuma kwana 9, kwanaki 9, wanda ana so mutum ya zumci bautan Allah subhanahu wata'ala a cikin masallaci, ya nisanci dukkan wani al'amari da ya kasance na duniya ne. Wannan yana daga cikin bauta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wanda yake nisantan iyalansa. Yana bayan ma nisantan iyalansa, wanda yana kwadaitarwa zuwa ga iyalansa da su dinga shiga masallaci, su ma suna yin wannan itikafi. Kamar yadda muke gani, ba a bar iyaye mata ba, su ma suna shiga suna yi a cikin masallatai, ga masallacin da suke da wannan daman na karɓan maza da mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sanya mu dace daga cikin dacewarsa, ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda za su dace da wannan albarka da kuma wannan rahama da ke cikin wannan goman ƙarshe, waɗannan kwanaki na goman ƙarshe. Wannan hadisi da na karanta, Bukhari ne ya rawaito shi. Akwai hadisai ko kuma ƙauli na malamai wanda ya magana akan mahimmancin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe, wanda suna da matuƙar mahimmanci. Wanda a cikin wannan kwana 10 na ƙarshe, a cikin shi ne akwai dare da ake ce mishi, ake kiranta da daren Lailatul Qadr.
Me ake nufi da daren Lailatul Qadr? Kuma wani daraja ne daren Lailatul Qadr take da shi? Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Qadr: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." A cikin wannan sura na Suratul Qadr, Allah subhanahu wata'ala ya bamu labarin darajar Lailatul Qadr, kuma ya bamu dalilin da yasa daren Lailatul Qadr take da matuƙar daraja. Allah ya ce: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr", lalle mun saukar da wannan Alkur'ani a daren Lailatul Qadr. Kun ga kenan Alkur'ani ya sauka ne a cikin wannan wata a cikin wannan dare na Lailatul Qadr, wanda ya kasance Alkur'ani an saukar da shi a lokaci ɗaya, yana can a sama. A ina aka ajiye shi? A Lauhil Mahfuz, ko haka ne? Daga nan ya kasance ana aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzo Allah lokaci bayan lokaci a cikin tsakanin shekara 23, wanda an yi shekara 13 a garin Makka, wanda aka yi shekara 10 a garin Madina ana saukar da Alkur'ani. Aka ce lallai mun saukar da wannan Alkur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce lallai mun saukar da Alkur'ani a daren Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, kuma menene ya sanar da kai abin da ake cewa daren Lailatul Qadr? Menene ya sanar da kai abin da ake cewa daren Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr tafi watanni 1000. Lailatul Qadr ta kai tafi watanni nawa? Tafi watanni 1000. Yanzu idan muka kiyasta watanni 1000, ina tunanin ana cewa watanni 1000 ya kai kusan shekaru, ya kai shekaru 80, 80 har da watanni 80 da watanni 4. Lailatul Qadr khairu min alf shahr, yafi shekaru 80 da watanni 4, wanda a cikin mu nan babu wanda yake da yaƙinin cewa zai kai shekaru 80 a rayuwar shi. Babu wanda yake da yaƙinin idan ba ya kai shekaru 80 zai iya gane fari da baki, kuma zai iya fahimta abin da yake faruwa da shi. So wannan dama ne a kanmu, dama ne a gare mu, wanda za mu bauta wa Allah subhanahu wataala a cikin wannan dare na Lailatul Qadr, wanda dukkan wani ibada da aka yi kamar mutum ya yi ibada shekaru 80 ne da watanni 4. Ka karanta Alkur'ani, ka yi qiyamul laili, a'a ka yi sadaka ne, a'a ka yi dukkan wani abu alkhairi wanda ya zo a cikin sunna cewa wannan abun alkhairi ne wanda Allah subhanahu wataala yana so ya yarda da shi. Kamar yadda aka ce al-ibadatu hiya kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Dukkan bauta shine dukkan wani abun da Allah yake so kuma yarda da shi. Min alqawli wal amal, kamar da dukkan wani abu da ya shafi faɗi na faɗa da na aiki, da koyin dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ko kuma ya zo mana da shi na Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wani addu'a da ake yi a cikin wannan wata na Lailatul Qadr. Akwai wani addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar kan cewa duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan wata sa'an ya dace da wannan dare na Lailatul Qadr, yana da matuƙar fa'ida ya dinga karanta wannan addu'a, ya dinga maimaita shi. Wannan wace addu'a ce? Wannan addu'a shine: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Ubangiji Allah, innaka afuwun, lalle kai mai gafara ne, tuhibbul afwa fa'fu anni, kana son gafara, kana son gafartawa bayinka, fa'fu anni, saboda haka Ubangiji Allah ina roƙonka daga gafarta mini. Dama babu abin da Allah subhanahu wataala zai baka na arziki da ya wuce maka gafara. Lokacin da Allah aka ce Allah subhanahu wataala ya gafarta maka, an gama maka komai a rayuwarka. Da fata an fahimta. Wanda a cikin Alkur'ani kuma a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo kan cewa an gafarta masa dukkan wani zunubinsa, ma taqaddama, dukkan abin da zai gabatar ko kuma dukkan abin da ya gabatar a baya. Sannan bayan shi shine sahabbai da aka musu bishara da gidan aljanna. Amma kaman gafara, Allah subhanahu wataala annabi ne aka keɓance kan cewa an gafarta masa dukkan wani zunubansa kafin ya aikata ko kuma bayan ma ya aikata. Da fata an fahimci wannan. Sa'annan abu na bakwai, wanda ina tunani shine na ƙarshe, abubuwan da musulmi zai yi domin samun gafara.
Wasu abubuwa ne za ka yi domin ka samu gafara. Kamar yadda muka karanta hadisi a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi azumi, duk wanda wata Ramadan ta zo yana mai imani kuma yana mai neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hakika an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. So wasu abubuwa ne da musulmi zai yi domin samun gafara. Domin samun gafara da rahama a cikin Ramadan, yana wajaba gabawa duka wani bawa ko kuma mumini da ya lizimci waɗannan abubuwa. Mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye salloli guda biyar, wannan salatul maktubat, ya ƙoƙari ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar tun daga sallar asubahi zuwa ga sallar isha'i. Kar mutum ya sake jiki kan cewa yana azumi, bacci ya rinjaye shi, ko kuma wani abin da bai rinjaye shi kan cewa ya dinga samun tsallaken sallah, bai samun sallah. Ya yi ƙoƙari ya dinga yin sallah a cikin jam'i, ko kuma ya dinga yin sallah akan lokacinta. An gane? Mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye salloli guda biyar. Kamar yadda aka ce, wannan yana daga cikin falala, ko ma ba a cikin watan Ramadan ba, wanda wani sahabi yake tambayar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yake ce, ya Rasulullah, ara'aita idza sallaita al-maktubat, shin kana gani idan na tsaida waɗannan salloli guda biyar, wa haramtu al-haram, kuma na haramta dukkan wani haramun, dukkan wani abu da ya kasance ba daidai ba na haramta shi, kuma dukkan abin da ya kasance halali na halatta shi, shin zan shiga aljanna? Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa da cewa eh, zaka shiga aljanna. Kun ga wannan ko ba a cikin watan Ramadan ba, wannan falala ne na kan cewa idan ka kiyaye waɗannan kuma ka tabbatar da cewa ka kiyaye dukkan wani haramun, baka ci haramun ba, ba kuma baka hau kan haramun ba, baka aikata haram ba, kuma ka tabbatar da cewa ka aikata halali iyaka gwargwadon iyawanka, iyaka gwargwadon iyawanka, Allah subhanahu wataala zai shigar da kai aljanna. So yana daga cikin waɗannan ayyuka na kiyaye salloli guda biyar a cikin watan Ramadan shine zai kasance Allah subhanahu wataala ya azurta ka da samun gafara. Sa'annan kuma yawaita karatun Alkur'ani. Mutum ya dinga yawaita karatun Alkur'ani. Yawaitan karatun Alkur'ani yana ƙara daraja, yana ɗaga darajar mutum. Lokacin da aka ce kana tunani baka da daraja ko kuma baka da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, kana neman kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, to ka koma Alkur'ani, ka yi ƙoƙari ka dinga karanta Alkur'ani akai akai. Bai zama lalle sai ka sauke Alkur'ani ba, bai zama lalle sai ka sauke sama da sauka ɗaya, biyu, uku, a'a. Kai ƙoƙari ka dinga karanta Alkur'ani gwargwadon abin da ya sawwaka, a gwargwadon abin da ka samu. Amma kar a ce ka zo kana azumi har rana ta faɗi baka yi ƙoƙari ka karanta Alkur'ani ba. Kamar yadda aka sani, wata ne na Alkur'ani, wata ne na Alkur'ani wanda idan kana neman gafara ko kuma kana neman dacewa, kana neman kusanci zuwa ga Allah, ko kuma kana neman Allah subhanahu wataala ya karɓar maka ibadunka, ya karɓar maka addu'o'inka, to Alkur'ani yana daga cikin abin da ake tawassuli da shi. Na farko, na ɗaya, zaka samu lada. Dukan wani aya, dukan wani harafi daga cikin ayoyi, kamar lada 10 yake. Bayan ka samu lada, darajarka zai ɗaukaka, zaka samu ƙarin ɗaukaka na daraja. Bayan ka samu ɗaukakan daraja, Allah subhanahu wataala zai kare ka. Sa'annan ranar tashi alkiyama akwai wanda Alkur'ani zai cece su. Kamar yadda muka sani, ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa Alkur'ani zai zo yi ceto. Alkur'ani zai ceto masu karanta shi, wanda mahaddata Alkur'ani, Allah subhanahu wataala a ranar kiyama za a ce mahaddata cewa iqra wa rattil kama kunta turattil fid dunya. Ka karanta Alkur'ani, ka rera shi kamar yadda ka kasance kana rerawa a nan duniya. Fa inna manzilataka inda mawqufa, haka yake, haka ne? Domin duk inda ya kasance, duk inda ka tsaya a wannan karatu Alkur'ani, nan ne darajar ka ta tsaya, nan ne darajar aljannan ka ta tsaya. To ƴan uwa, ba za mu yi amfani da wannan dama ba a cikin wannan wata, mu yi ƙoƙari cewa mu ga mun karanta Alkur'ani. Alkur'ani ya zamo rahama a gare mu, ya zamo wani garaɓasa a gare mu wanda za a amsa mana addu'o'i bayan mun karanta shi, sa'annan za a gafarta mana zunubanmu. Sa'annan na gaba, yawaita istighfari. Yawaita istighfari. Istighfari yana daga cikin bauta da ake yi. Dukan wani bauta da ake yi da istighfari yana daga cikin bauta da yake ƙara sanya wa mutum arziki a rayuwarsa. Da kana neman arziki a rayuwarka, ka yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin istighfari fiye da so 70, a wani kaulin fiye da so 100 a rana.
So ashe ba za mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ga ladan koyi da fiyayyen halitta, ga ladan da ake samu, ga kafaratu zunub da ake samu na neman istighfari daga wajen Allah subhanahu wataala, ga kuma arziki da ake samu da Allah subhanahu wataala yake bawa bayinsa ga masu yawaita istighfari. Saboda haka mu ƙoƙari mu lizimci istighfari a cikin wannan wata mai albarka. Ta yiwuwa kana wajen sana'a ne, a'a kana wajen aiki ne, ko kuma kana wani abun daban, kai ƙoƙari ka dinga yin istighfari, ko kuma bayan kammala salloli guda biyar, kamar wannan istighfari da ake yi, astaghfirullah 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, tare da cikewa da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan ba mu mance ba, duk wanda ya kasance ya waɗannan bayan sallar farilla, Allah subhanahu wataala yana gafarta masa zunubansa. Kamar yadda muka karance, malai karance mana a 80 sababan lin najati minan nar, wannan littafin na dalilai guda 80 na tsirata daga wuta, wannan yana daga cikin su. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu lizimci istighfari, mu ƙoƙari mu doge akan yin istighfari. Sa'annan na gaba shine yawaita sadaka. Yi ƙoƙari mu yawaita sadaka. Ya kasance idan kana yawaita sadaka, arzikinka zai ƙara yawaita, zai ƙara albarka. Saboda haka mu ƙoƙari mu yawaita sadaka, wanda ya zo a hadisi daban-daban mahimmancin yin sadaka. Sadaka yana da matuƙar mahimmanci, yana kankare zunubai. Idan kana yawan yin sadaka, kana iya tawassuli da shi kan cewa Allah subhanahu wataala ya biya maka bukatunka, ko kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta maka zunubanka. Sannan na ƙarshe shine yawaita addu'a. Kamar yadda muka ambato a baya cewa addu'a yana daga cikin ibada mafiya mahimmanci a rayuwar bawa. Saboda idan ya kasance bawa a cikin rayuwar shi bai addu'a, bai cika bawa ba, bai cika bawan Allah subhanahu wataala ba. Domin Allah da kansa ya ce a roƙe shi, zai ba mu, zai biya mana buƙatunmu, zai biya mana buƙatunmu idan muka tashi roƙon shi. Sa'annan bayan roƙon Allah subhanahu wataala, akwai yadda ake roƙon Allah subhanahu wataala. Akwai abubuwa da zaka karanta na tawassuli kan cewa Allah subhanahu wataala ya amsa maka dukkan wani abu da ka roƙa. Daga cikin su akwai salatin annabi. Yana da kyau mutum ya riƙe salatin annabi sosai, ya dinga yin salatin annabi domin neman tawassuli da dukkan wani abu da yake buƙata a rayuwar shi. Bayan nan salatin annabi ya kasance duk lokacin da kai, Allah subhanahu wataala, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shi ma zai maka salati. Allah subhanahu wataala zai maka salati. Sa'annan wannan salatin da kai za a kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani musulmi da ya yi salati za a kai wa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kun ga kenan salati yana daga cikin bauta da ake samun dace daga rabasa a cikin shi. Sa'annan bayan salati akwai karatu alkur'ani. Wani daga cikin abin da ake danganawa domin a yi addu'a da shi. Idan ka karanta wani ɓangare na karatu alkur'ani, ka karante shi kamar yadda Allah subhanahu wataala, kamar yadda manzon Allah ya koyar, kamar yadda aka koyar, ka karance shi da kyau, kai ƙoƙarin kyautata karatun shi, sai ka yi tawassuli da abin da ka karanta. Daga cikin shi akwai sadaka, daga cikin shi akwai abubuwa daban-daban, abubuwa alkhairi daban-daban zaka iya yin tawassuli da shi. Sannan bayan ka yi tawassuli da su, sai ka yabi Allah subhanahu wataala. Akwai sunayen Allah daban-daban. Allah subhanahu wataala yana so a yabe shi. Duk lokacin da ka daga hannu zaka yi addu'a, ka yabi Allah subhanahu wataala. Sai yana da kyau ka yi ƙoƙari ka haddace, ka san sunayen Allah da siffofinsa, yadda zaka dinga dogaro da su ko kuma kana yin tawassuli da su domin ka nema dacewa ga addu'an da kake a wajen Allah subhanahu wataala. Da fata an ji wannan kuma an fadaka. Da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lagima an rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salakh qabla an yaghfira lahu. Allah madaukakin sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya kaskantar da hancin mutum, Allah ya tilmurmusa hancin mutum a cikin wuta. Mutumin da ya kasance Ramadan ta zo, ya zo masa amma ya wuce bai samu gafaranta ba. Ramadan har ta zo ta wuce a matsayinka na bawa musulmi, baka yi wani aiki da zaka samu gafara a wajen Allah subhanahu wataala ba. Allah manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya ce Allah ya tumurmusa hancinsa a cikin wuta. Kun ga kenan Ba mu ga zama ba, ba mu ga ta kasala ba, mu yi ƙoƙari mu aikata abin da zai sa Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kun ga wannan amfanuwan mu ne, daɗin mu ne cewa Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Dan ko da mun kasance bijirarru ga Allah subhanahu wataala, hakan ba zai rage mulkin Allah da komi ba, ba zai rage girman Allah da komi ba. Amma mene? Saboda Allah mai son bayinsa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai ƙaunar al'ummansa ne, shi ne yake faɗa mana cewa mu yi ƙoƙari mu aikata dukkan wani abu da zai sa Allah subhanahu wataala ya gafarta mana a cikin wannan wata na Ramadan. Kuma wannan wata albarka ne a cikin a cike, albarka ne da garabasosi a garabasa daban-daban wanda zaka samu a cikin shi. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu kiyaye waɗannan. Da ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye waɗannan addu'o'i ko kuma waɗannan ibadu da ake a cikin watan Ramadan domin mu samu dacewa a cikin wannan wata. Mu yi ƙoƙari mu ƙara ibada, mu ƙara karatun Alkur'ani, mu yi sadaka, sa'annan mu yi addu'o'i daban-daban. Ina ga wannan shi ne ƙarshen ɗan takaitaccen karatu da muka yi akan mahimmancin Ramadan, mahimmancin yin bauta da kuma mahimmancin yin addu'a a cikin wannan watan Ramadan da abin da ya shafi wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu dace da dukkan wani abu alkhairi da muka faɗa a cikin wannan karatu da muka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya gafarta mana dukkan wani kuran harshe ko kuma ƙarancin ilimi da muka samu a cikin wannan gabatarwa da muka yi. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi na albarka mai albarka da Allah subhanahu wata'ala ya biya mana buƙatunmu. Muna da buƙatu daban-daban a rayuwarmu. Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin rayuwarmu. Malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsu, ya ƙara kare mana su. Ƙasar mu kuma Allah ya tabbatar da zaman lafiya a cikin shi. Duk inda ƴan uwa musulmi suke, duk inda ake tashin hankali, inda ƴan uwa musulmi suke, Allah ka ƙara kare su. Ya ka kawo mana sauƙin dukkan wani tashin hankali da yake damu mu a cikin wannan ƙasa Najeriya. Allah ya ƙara kare mu da iyalanmu da iyayenmu gaba ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya zaba mana shugabanni na gari. Allah ya zaba mana shugabanni na gari, kuma ya ƙara mana imani wajen yi masa bauta da yi masa biyayya akan dukkan wani ma'arufi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.